الله أكبر، لا وحده لا شريك له، صلى الله تعالى عليه وسلم، صلى الله تعالى عليه وسلم. حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، لا إله إلا
Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala, bayinka mafiya yawa waɗanda ka sanya suke ansa kiranka manoma ne. Ya Allah, duk da ga kayan noma darajar shi ko kuɗinsa ya yi ƙasa, amma kujerar Makka da alamun tana nan daram. Muna roƙonka ya Ubangiji, ita ma ka sauke kuɗinta ya dawo ƙasa, ka karya zukatan shugabanninmu su ji tausayi su dawo su rage wannan kuɗin. Albarka Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ma Allah ya yassare mana, in ka yassare mana ya Ubangiji, ba ta tsada ba, domin mu ne masoya Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda kowannen mu a cikin mu nan zai iya ba da ransa da dukiyarsa da komai don ya je ya ziyarci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaishe. Amma Allah, muna roƙonka, Allah mun gode ma, ka daɗa sauƙaƙa mana, ka saukar da kayayyakin masarufi, ka sauƙaƙar da ainihin wato wannan kujera ta Makka ta ƙara sauƙi, ta yadda bayinka da yawa za su samu ainihin halarta. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Kuma ‘yan uwa, a gurguje, huɗubar mu ta yi kunsa ne musamman wajen ainihin wato nuna soyayyarmu ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da kullihiyarmu, saboda irin ainihin wato yadda shi ma kanshi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya nuna mana ƙauna da soyayya da yadda yake shauƙin al'ummarsa. Ya zama wajibi mu ma a gare mu mu kwatanta wannan, domin Malam Bahaushe yana cewa in baka iya kyauta ba, ka ba mai baka. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam albarkacinsa ba ƙaramar rahama da falaloli muka samu a wurin Ubangiji ba. Wallahi, musamman mu al'umma na yanzu, ya kamata mu gode ma Allah saboda irin falalar da ainihin wato manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya nuna na mu masoyansa al'umma a wannan ƙarshen zamanin. Da Annabi ya kwatanta irin falalar mu da muke da ita, sai da sahabbai waɗansu suka riƙa burin ina ma ba a zo da su a wannan lokacin ba, su bari su ma su zo a cikin waɗannan na ƙarshen. Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa yi aljanna ce daɗi ko aljanna tana farin ciki da wanda ya gani ya yi imani da ni. Sau ɗaya Annabi ya faɗi wannan, ya ce aljanna ta daɗi ga wanda ya gani ya yi imani ya nuna soyayya a gare ni, ya ce to aljanna ta daɗi gare sa. Kaga wannan zamanin sahabbai kenan, wanda su ne suka ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Amma a cikin wannan na ƙarshen nan sai Annabi ya ce aljanna ta daɗi, ta kuma ta daɗi, ta ƙara daɗi, daɗi akan daɗi, sai da Annabi ya faɗi haka sau bakwai.
Kamar ka ce ga suwa wannan lagwada da falala ta sauka? Sai ya ce ga waɗansu al'ummaitai wanda ba su ganni ba suka yi imani da ni. Kaga mu kenan. Ya ce bari ma ku ji cikin irin soyayyarsu, wallahi da dukiyarsu da iyalansu da za su bayar don su gani su ziyarce ni, wallahi za su. Saboda haka kai dan uwana, ina ni ne kai Allah ya ƙwace mu, ba zan yi nuku-nuku ba, zan biya in tafi in ziyarci Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kar ka yi nuku-nuku, ka tsaya shawarwari cewar ai kila za ta sauko. A'a, ai ta gama sauka in dai kana da kaya. Wallahi tafi kawai. Ka ji irin abin da Annabi faɗa akan wannan al'umma ta. Wallahi cikin su yadda Annabi yake gwada mana, Annabi baya barin mu nan da can, tun daga duniya har lahira, har gaban Ubangiji. Annabi baya barin mu nan da can. In an zo fagen alkiyama ta tsaya, an kwara rana, duniya ta zama faifai, ga rana an sauko ta, an cire mata hijabai, ƙwaƙwalwa ta wasu tana ta farfasa, wasu ga gumi ya makare zuwa wuya, wasu zuwa baki, wasu zuwa ci, wasu ƙirji, wasu gwiwa, wasu iya ma'alwalanta, waɗansu kuma ɗas, saboda me? Suna cikin wata inuwa ta al'arshi da manzon Allah zai zauna ya ce kai al'ummata masoyana ba zan bar su ba, yana nan tare da mu a wannan garjin ranar. Allah zai saukar mishi da inuwa ta al'arshi. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce to a cikin inuwar ta al'arshi akwai al'umma ta ya Ubangiji mutum bakwai na lamunce musu shigowa cikin ta. Masu shigowa cikin ta akwai masu soyayya dan Allah, akwai masu sadaka dan Allah, akwai masu ayyukan hidindimu iri daban-daban waɗanda aka faɗa saboda lokaci na san an sani. Tunatarwa ne kawai, fa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Mu miƙe, annabi ba zai bar mu ba. Idan an taho an zo kan sirati ana wucewa, Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam zai zo bakin tafkinsa ya tsaya yana kallo ɗaya bayan ɗaya, yana cajewa, yana cewa ina so in ga duk wanda yake son shi domin ya ainihin shayar da shi da hannun shi tsatsarka, sallallahu ta'ala alaihi wasallam, daga wannan tafki nashi tsatsarka. Tafkin da in asha ba jin kishi, ba jin yunwa, ba komi, za a zubar da tsufa, a dawo da mutum ya dawo yaro cakal, shiga aljanna, a bashi ƙarfi. An ce ƙarfin da za a bashi ya fi na doki 40 ko doki 70. Ga matan hurin ini malam sun kai sun kawo, jajaye da farar fata, saboda kyau suka motsa kana ganin farko ina yawo a cikin kusursarin kasusuwansu. A ce duk na mutum ɗaya ne, mafi karanci a ba mutum 70, 70,000, ga shi nan ninkin zuwa ninkin. Ba kuma kishi, kakkai tunanin cewa irin zaman da aka yi a duniya kana da mata biyu ko uku, wata ran sai ka zo kana turme shiga gidan saboda hayaniya. A'a, wannan ba wani sabawa a ainihin cikin su. Kuma da za ka zo ba ainihin sai ka je kana bin masu sifika, a sai maganin kaza, a sai maganin ƙarfin kaza, a sai ma. A'a, wannan Allah ya ba ka wani a rana ɗaya kake so za ka take su, naka ne za ka take su, kuma kana da ƙarfi da nishaɗi da za ka yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi bai ƙyale ba. To yan uwa, ya zama wajibi mu ma mu tsaya mu nuna Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam soyayya ta irin wannan soyayya da nuna mana. Wallahi zuwan sa duniya ta nutsu, duniya ta nutsu, dan uwa ya san dan uwansa, kowa. Saboda haka yan uwa, Allah ya kara mana soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kuma ba zan fushi ba kafin mu shiga cikin huɗuba, ina miƙawa Inda mai aiki a Unity Bank ta'aziyya game da rasuwar mahaifinsa a can gida, wanda yau kamar sati 2 da rasuwar mahaifin nasa. Muna addu'a Ubangiji Allah shi gafarta masa, Allah shi yafe masa. Kowa ya san Inda mutumin kirki mai tsayawa a kula harkar addini, baya wasa, ga tafiya cikin soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Allah ya ji mahaifin nasa wanda yake babban gwarzo ne, mujahidi ne, muƙaddami ne a can garin su, shine jagora na an wato yankin su gaba ɗaya. Muna addu'a Ubangiji Allah shi gafarta masa. Alhamdulillah alladhi ja'ala al-mahabba wa mawadda wa rahma min a'zami amri bayna ibadihi. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala ahabbu wa a'zamu wa akramu ibadihi wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa man walahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kaseera. Alhamdulillahi rabbil alamin. أيها الناس، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله، وأبشركم يا أحباب المصطفى الكرام بأن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم يشتاق ويحب لكل من رآه وآمن به، وهكذا يشتاق أشد اشتياقا لمن أحبه وآمن به ولم يراه. وقال صلى الله عليه وسلم: من أشد أمتي لي حبا ناس يكونون بعدي يود أحدكم لو رآني بأهله وماله. وقال صلى الله عليه وسلم: طوبى لمن رآني وآمن بي. ثم طوبى ثم طوبى سبع مرات لمن لم يراني وآمن بي. وواجب إلينا يا عباد الله الكرام نشتاق إليه كما يشتاق إلينا ونحبه كما يحبنا. بل إن النبي صلى الله تعالى عليه وسلم ينتظرنا على حوض يوم القيامة ليرى الذين اتبعوه وعاشوا على سنته وشريعته ومحبته ليسقيهم من يده الشريفة شربة هنيئا مريئة لا يظمؤون بعدها أبدا. أو كما قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: إمام عادل، وشاب نشأ في عبادة الله، ورجل قلبه متعلق بالمساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا يعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. عباد الله، قال جل وعلا: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله على كل شيء قدير. عباد الله، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يغفر لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان ولمن تابع بإحسان إلى يوم الدين بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم المبعوث رحمة للعالمين. عباد الله، وقوموا إلى الصلاة.